Nan gudun hijira muka zo yi, sai na ji matsuwa, sai na zo ga wani kango na duka ina yi ina nan, sai na ji tahiya. Sadda zan waiga sai na ga namiji kusa gare ni bayana. Kawai sai ya kai mani sara. Na ce mi ne maka bawan Allah? Ya ƙara, sai na ruga da gudu, sai ya bi ni ya taɗe ni, na faɗi. Sai ya kama sara na har sara uku ga kai. Sadda zan waiguwa sai ya sare ni ga ijiya na huɗu, ijiya ta cikike tana ta jalauniya da ita, na faɗi.
Yanzu ya kika ji ga ijiyar taki?
Wallahi kamar a cire, kamar za ta cirewa, ciwo.
Ba kuma komi cikin ta yanzu?
Kuma ba komi cikin ta, ciko ne suka yi ta yi wanga tudu. Babansu yana Lega yana bara.
Me yasa shi bara?
Halbin da aka yi mashi.
Wa halbe shi?
Yan washi suka halbe shi.
Yan washi ko kuma barayin daji?
Barayin daji.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimaka mata. Wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin al'ummomin mu na jihar Zamfara wanda 'yan bindiga sun kai ma aika-aika. Da farko dai mijinta ya haɗu da ibtila'in 'yan bindiga wanda sun ka halbi mai ƙafa yan nakasa, ko in ce hannu yan nakasa, wanda sanadiyar haka ya koma yana bara. Yanzu haka yana kudancin Najeriya wurin yin bara, kasancewa ya taso ba a wannan ka sani a ƙauye sai noma da kiwo, yanzu kuma dukkansu sun gagara. Ga ya nakasa, ba halin da zai iya yin wata sana'a, ko akwai hali babu jari, wanda dole ne ya sa ya kudancin Najeriya yana bara, kasancewa ya nakasa ba kuma abin da zai yi, ga kuma ɗaya ƙwara bakwai da yake da su, kuma dukkansu a 'yan ƙanana. Waɗannan 'ya'yan nashi, ganin cewa irin masihar da ke faruwa a wannan ƙauye nasu, sun kayo gudun hijira daga can cikin ƙauyen, wanda za ku ji sunan ƙauyen daga ita bakin ita wannan baiwar Allah. Sun ka zo. Me sunan ƙauyen?
Unguwar Kaɗe.
Unguwar Kaɗe. Unguwar Kaɗe ƙauye ne da ke a gundumar Mada a cikin ƙaramar hukumar mulkin Gusau, wanda koma da ba zanne take lahiya ba, balantana a yi magana cewa can unguwar Kaɗe, wanda garin yanzu gaba ɗaya kamar da muka ja daga bakinta ya zama kufai, kusan duk wanda a garin ya tsere ki. Haka yasa ta yi gudun hijira da ita da waɗannan 'ya'ya nata a ƙanana zuwa a garin Gusau, inda suke kwana a wani gida na 'yan gudun hijira. Gidan babu koda wurin da za a zagaya, wanda haka ne yasa kusan asuba ta hito domin ta zagaya a wani wuri a nan cikin garin Gusau, a wata unguwa da ake ce ma Mareri. Duk da ita kan ta Mareri din a unguwa ce da adda matsala, kasancewar farkon shigowa a cikin garin Gusau ne. Wanda bayan fita fito ne kuma ta haɗu da ibtila'in waɗannan mutane waɗanda sun ka ganta ta zagaya a wani wuri, sun ka bi ta, sun ka ta saranta ga kai, wanda kamar da muke gani kanta yana cikin wani yanayi, an mata ɗinki, kuma sun ka sare ta ga ijiya, wanda yanzu haka da muka yi ijiyar ta ta ɗibe ga baki ɗaya, wanda ana so a yi mata aiki domin ganin cewa ta ci gaba da rayuwa kamar kowa, duk da cewa ijiyar ta riga ta salwanta an kai ga an ɗibe ta. Sai dai ana so a mata aiki a gobe a Litinin a 25 ga watan biyu, ko in ce uku, shekara ta 2024, amma babu kuɗin da za su je wannan asibiti. Haka ne yasa mutane sun kawo su shawarar cewa su zo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV domin su yi koki al'umma a taimake su, wanda alhamdulillah sun zo su koma ofis sun haɗi mana halin da suke ciki, inda mun ka ce masu to a su zo a gidan da suke mu tabbatar da abun, domin mu zo mu ɗauki bidiyon su mu nuna muku ko al'umma mun sani cewa kun sha ɗora muku labaran al'umma da suke cikin wani yanayi, kuma kun sha taimaka masu. Wannan baiwar Allah tana daga cikin waɗannan mutane da sun ka cancanci a taimake su. Ga ruwan da ya ga wannan bidiyo na so taimaka mana baiwar Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Mareri da ke cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko ya kira lambar waya kamar haka: 08069807496, ko kuma ya kira lambar waya kamar, ko kuma ya turo tallafi ne komi karanci ne da yake da shi domin a taimaka a kai wannan baiwar Allah asibiti domin a sa mata magani. Kuma ga ɗiyanta da muka gani dukkan su kusan sun yi zugun, ba abinci da su taka dogara, to sai ta je ta yi bara ta samu abincin ta ciyar da su ba, domin a ɗan samu yaran ga samu abincin da sun ka ci, kila ma inda dama har kasuwanci da ta kama ya kamata sai ta samu, kasancewar dukkan shi yanzu haka shekarunta 35 a duniya. Garin mai son taimaka mata zai turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na Mai Biredi TV mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Jaiz mai lambobi kamar haka: 0015926333. Duk wanda ke so ya taimaka mana bai Allah zai turo mata tallafi kai tsaye a wannan asusun ajiya namu na banki domin a samu a kai ta asibiti a mata wannan aiki a tare da kuma tallafa ma rayuwarta. Allah ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai da ita a cikin wannan gida da an ka 'yan wasu su dan zauna bayan wannan abu ya same su. Allah ya samu dace. Ga cikakken zanta ta.
Sakina nake.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 35.
Waɗannan yara da kike tare da suwa, ya kike da suwa?
Ɗiyana ne.
Su nawa ne?
Su bakwai ne.
A shi mijinki ɗin?
Eh.
Yana ina mijin, ina baban su yake?
Babansu yana Legas yana bara.
Me yasa shi bara?
Halbin da aka yi mashi.
Wa halbe shi?
Yan washi suka halbe shi.
Yan washi ko kuma ɓarayin daji?
Ɓarayin daji.
Gami sun halbe shi?
Da burushi biyu suka halbe shi, hannun yawon gani.
Hannun ya mi?
Ya nakasa, bai aikin komi da shi ya.
To shi yasa ya koma mi?
Ya koma bara.
To can da kahin su hale, ku 'yan asalin ina ne?
Mu 'yan unguwa kaɗai ne.
Wane wace jiha?
Jihar Mada.
Ok, garin Gusau, jihar Zamfara ko?
Ƙwarai.
A can kahin 'yan bindiga su halbe shi, a sana'a mi ya kai?
Noma yake yi.
Yanzu bai iya noma?
Yanzu bai iya noma, bara yake yi.
To yanzu ku me ya kawo ku garin Gusau?
Hijira na zo yi garin Gusau.
Gudun hijira?
Eh.
Can garin ku bai zauna ne?
Bai zannuwa, an kore mu ga garin, duk an wace ma.
To a nan garin Gusau da kin ka zo, ga wani miki nan ga kanki da kuma ijiyarki. Ya an ka ya same ki?
Gidan gudun hijira muka zo yi. Sai na ji matsuwa, sai na zo ga wani kango. Na duka ina yi ina nan, sai na ji tahiya. Sadda zan waiga sai na ga namiji kusa gare ni bayana. Kawai sai ya kai mani sara, na ce mi ne maka bawan Allah? Ya ƙara, sai na ruga da gudu, sai ya bi ni ya taɗe ni na faɗi, sai ya kama sara na har sara uku ga kai. Sadda zan waiguwa sai ya sare ni ga ijiya na huɗu, ijiya ta cikike tana ta jalauniya da ita, na faɗi. Na kai wurin wuta sola. Da ya ga na kai wurin sola sai ya dawo da gudu cikin kangon nan ya ɓace. Ni kuma can mutane sai suka rufe ni, aka ɗauke ni aka yi asibiti da niyya.
Me ya kawo ki a zagayawa a daji kuma ga ke cikin gida?
Gidan namu ba wurin kashi, da yake wurin gidan 'yan gudun hijira ne, ba shadda. Shi yasa sai bayan gida ake zuwa ana yi.
Lokacin da dare ne ƙwarai?
Wallahi an kira sallah asuba ta sahur. Safiya ta yi buji-buji sai na hito. Na zo wurin matsuwa.
A wacce unguwa ce haka faru?
Mareri.
Nan cikin garin Gusau?
Ina cikin garin Gusau.
A to bayan ijiyar tana jinjinin bomi an kama ijiyar?
Jiya da muka ta can asibiti suka ce ta nakashe.
Yanzu ijiyar ki ta lalace?
Ta lalace, suka ebe ta suka kai da ita. Suka ce ran Litinin a tahi da niyya a sa tasu ta Turawa. Mu ba kuɗin zuwa, shine muka shiga jama'a mu samu a taimaka mani. Gani da yara kuma da yawa.
Yanzu gobe an ka ce ki koma asibiti?
Eh, gobe aka ce in koma Litinin.
Yanzu ya kika ji ga ijiyar taki?
Wallahi kamar a cire, kamar za ta cirewa, ciwo.
Ba kuma komi cikinta yanzu?
Kuma ba komi cikin ta, ciko ne suka yi ta yi wanga tudu.
To yanzu ga gobe an ka ce ku koma asibitin. Wani hali ake ciki yanzu?
Halin da ake, jama'a muke bi mu ga abin da aka samu mu tafi da shiya.
To kun samu wani abu?
To yanzu da mutum da biyu kenan, wani wanda ake ce ma ma'aji ya ba mu 20,000. Sai da yanzu inda muka tafi wurin ku. Shi ne.
To an haɗa adadin yadda za a yi aikin?
Ba a faɗi ba. Sun dai ce mu dai zo gobe ɗin. Amma ba su faɗi kuɗin ba gaskiya.
To yanzu me kika so al'umma a maki?
Abin da nake so yanzu, abin da aka samu sai a bani mu tafi can wurin a yi batun aikin.
To Allah samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.